Jama'a, barka da zuwa Makullin Gida. Wannan tasha tamu mai albarka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu. A cikin shirin namu na yau za mu yi bayani ne akan amfanin ganyen karas. Ganyen karas na da matuƙar amfani ga lafiyar jikinmu, amma ba kowa ya san haka ba. Idan wannan lokacin ka ne ko lokacin ki ne na farko, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu. Ta haka ne idan mun yi sabon bidiyo za a gane da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like da comment, ta haka ne za mu faɗaɗa bincike domin kawo muku magunguna domin inganta kewar zamantakewar aure. Sannan da masu buƙata ko kuma shawara, ku ajiye mana comment ko kuma fatan alkhairi, ko kuma kuna buƙatar wani magani, za mu dinga bibiyar tambayar kamar yadda muka faɗa muku. Yadda za a haɗa maganin: a samu ganyen karas a wanke, a yayyanka ya kai kimanin kofi 1, sai a dafa da ruwa kofi 3, a tace, a riƙa shan kofi 1 sau biyu a rana zuwa kwana 7. Amfanin maganin: na farko, yana taimakawa zuciya. Na biyu, yana ƙara lafiyar ido da ƙarfin gani. Na uku, yana maganin hawan jini. Na huɗu, yana maganin zazzaɓi. Na biyar, yana maganin ciwon kai. Na shida, yana taimakawa ƙwaƙwalwa. Na bakwai, yana taimakawa hanta. Na takwas, yana maganin ciwon ƙoda. Jama'a, Allah ya sa mu dace. A tabbata an mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Makullin Gida taku ce.